Adam A. Zango ne ya sa min suna Ali Jita. Fitaccen mawaƙin nan Ali Jita ya ce a arewacin Najeriya ba a ɗauki mutane irinsa a bakin komai ba, inda ake ɗaukar mawaƙi ɗan fim mutanen banza. Ali Jita ya faɗi hakan ne a wata tattaunawa da shafin Hausa na BBC Instagram, inda yake cewa ana yi mana wani irin kallo na mutanen da ba su da makoma. Ya ƙara da cewa yanzu ma za ka ga mawaƙa sun fara yin waƙa da Turanci domin janyo hankalin waɗanda ba sa jin Hausa. Wasu Hausawan ma wai ba sa son sauraren mu, har ma suna nuna ba sa jin Hausar. Dangane da kuma waƙoƙinsa, Ali Jita ya ce kawo yanzu bai san iya adadin waƙoƙin da ya yi ba, amma dai yana da kundin waƙoƙi da ake kira album kamar 10. Fitaccen mawaƙin ya ce tun yana ɗan yaro nake yawo da jita har kuma lokacin da na fara shiga studio. A lokacin da na shiga studio na ce a yi min kiɗa ne da jita saboda ita ne na fi so a wannan lokaci. Adam A. Zango ne ya sa min suna Ali Jita. Dangane kuma da wacce waƙar ce bakandamiyarsa, Ali Jita ya ce ba shi da bakandamiya guda ɗaya, illa dai lokacin da ya yi waƙa ya burge shi ko kuma ya shiga kasuwa sosai takan zama bakandamiyarsa. Jita ya ce ya fara waƙa ne tun yana makarantar Islamiyya inda ya zamo jagaba masu waƙe a makarantar. Jita ya ce kamar yadda na faɗa a cikin waƙa ta Labari Duniya cewa idan waƙa ta yi karewa to fawa nakan koma, mahaifina sana'ar fawa yake. To sai dai duk yanzu sana'ar waƙa bata bar Ali Jita ya yi sana'ar fawar. Ya ce ko ɗazu ma sai da na sako tsire muka ci da abokanaina. Ina ma shirin buɗe wuraren sayar da nama amma na zamani. Daga ƙarshe Ali Jita ya ce abincin da ya fi so shine ɗan wake. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da.